A yammacin jiya ne dai ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa suka samu ganawa da shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum a dangane da wasu batutuwa da suka shafi wannan ƙasa. To a maraicen jiya dai aka hango tawagar ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa a fadar shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum wacce ke nan babban birnin Yamai, inda suka shafe tsawon sa'o'i da dama suna tattauna batutuwa da suka shafi wannan ƙasa. Tun da farko dai an rawaito cewa shugaba Alhaji Muhammad Bazoum shi da kansa ya buƙaci ƙungiyoyin fararen hula da su ziyarci fadarsa domin tattauna wasu batutuwa da suka shafi wannan ƙasa, da ma kuma tattauna batutuwa da suka shafi ci gaban ƙasa baki ɗaya tare da haɗin kan al'ummar ƙasa, da ma kuma tattauna batutuwa da suka shafi aikin 'yan jarida a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To tun aka tabbatar da cewa a wannan zantawa tsakanin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum da kafatanin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa, shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya buƙaci ƙungiyoyin fararen hula da su kama masa domin gudanar da mulkinsa a cikin wannan ƙasa yadda ya kamata, tare da lalumo hanyoyin da ya kamata a kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa tare da haɗin kan al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Sannan shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya buƙaci ƙungiyoyin fararen hula da su tahi tsaye domin lalumo hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa tare da wanzar da haɗin kai na al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. To sai dai a nasu ɓangaren ƙungiyoyin fararen hula sun tabbatar da cewa idan har wannan buƙatu da shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya buƙata daga gare su ta tabbata cewa gaskiya ne, to su a shirye suke da su bashi haɗin kai domin kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa tare da a haɗa kan al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. To shugaba dai Alhaji Muhammad Bazoum ya buƙaci ƙungiyoyin fararen hula da su mara masa baya domin gudanar da mulkinsa a cikin kwanciyar hankali tare da lalubo hanyoyin da ya kamata a ce an bi wajen ci gaban al'ummar wannan ƙasa, wanda a zantawar da shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya da ƙungiyoyin fararen hula ya tabbatar da ƙungiyoyin fararen hula cewa zai inganta aikin 'yan jarida a cikin wannan ƙasa tare da bawa kowane ɗan ƙasa damar faɗin albarkacin baki a cikin wannan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Sannan shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa zai yi ƙoƙari wajen ganin ya raya fannin ilimi a cikin wannan ƙasa, wanda a cewar shugaba Alhaji Muhammad Bazoum sanin kowa ne cewa fannin ilimi a wannan ƙasa yana fama da ƙalubale. Sannan kuma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa zai yi dukkan mai yiwuwa domin ganin ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar wasu sassan wannan ƙasa ta Nijar. To tuni dai a iya cewa ƙungiyoyin fararen hula sun yi na'am da gayyatar da shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya yi musu na zuwa su tattauna domin nemo hanyoyin da ya kamata a ce an bi tare da.